Malam da kuma Al'amin Mai Nasara da Auwal da kuma matar tashi wato Maryam, inda suka zauna domin su tattauna al'amuran yadda za a ɓullo wa al'amarin, inda ga mahaifiyar Maryam a gefe, inda malam yake jawabi kamar haka, inda yake so ya ji tabbacin cewa shin Mai Nasara Al'amin zai iya haƙura da matar tashi ya bar wa yaronsa ko kuma dai ba zai iya haƙura da ita ba. Shin ita Maryam ɗin za ta iya haƙura da Al'amin ta auri Auwal ko kuma ba za ta iya haƙura ba? Shin mahaifiyarta za ta iya ba wa Auwal auren 'yar tata Maryam ko kuma dai ba za ta iya ba? Waɗannan su ne kalaman da suka fito daga bakin malam, inda a yanzu haka a cikin wannan zama da aka yi tare da waɗannan guda ukun zuwa huɗu, ana so a yanke hukuncin kan cewa shin ya za a yi Al'amin ya ci gaba da rayuwa tare da Maryam ko kuma dai ya sawwaƙe mata ya ba wa yaron nasa wato Auwal, inda ita kuma mahaifiyar Maryam ta tsaya bata ce komai ba, inda a yanzu haka dai malam ya miƙa abun magana a wajen mahaifiyar Maryam, inda ake so mahaifiyar Maryam ta ce wani abu akan wannan al'amari da ake tattaunawa, inda mahaifiyar Maryam ta yi shiru ta kasa cewa komai, inda ta yi shiru ana ta mata magana amma kuma tunaninta baya gurin ba, inda a cewarta dai ita ba ma ta san akan me ake wannan zama ba. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha ta mu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da shi a wannan yammaci na yau, inda babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da sabon sharshi na cikin shirin Labari Na, inda Maryam da kuma Auwal da Al'amin Mai Nasara tare da mahaifiyarta suka zauna a gaban malam domin a tattauna a ɓullo wa al'amarin inda za a shawo kan al'amarin akan wannan rigima da take kasancewa tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara, inda mahaifiyar Maryam tana nan akan bakarta kan cewa dole fa Al'amin sai ya saki wato Maryam, in ba haka ba kuma abu dokokin da ta shimfiɗa a baya, inda babu ko in ba ku manta ba, shakka babu shakka in ba ku manta ba, mahaifiyar Maryam ta yi tsagawa Al'amin dokoki a kan cewa idan ya amince da wannan dokoki, ita kuma za ta haƙura su ci gaba da zamansu tare da Maryam. Dokokin da mahaifiyar Maryam ta tsara wa Al'amin su ne yana ɗaya daga cikin wanda tabbas sai ya bata ta haihu a gidan nan. Wala Allah za a haifi mai lafiya ko kuma ba za a haifi mara lafiya ba, to wannan wajibi ne ya batta ta haihu kuma su haihu. Inda Allah ya hore mai kuɗin da zai iya magani ko ma na nawa ne, to babu shakka a yanzu ba wani uzuri da za ta iya mai ganin cewa yana da arzikin da zai kula da 'ya'yansa duk rashin lafiyarsu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta kafe kan cewa dole sai ta haihu, in kuma ba za ta haihu ba ya sawwaƙe mata. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun.